Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, Atiku Abubakar, ya ce bai shagaltu da shiga zaɓen shekarar 2027 ba a halin yanzu. Kafin yanzu dai Atiku ya sha nanata cewa yana cikin ƙoshin lafiyar da zai iya yin takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Atiku ya ce a halin yanzu ya shagaltu da halin da 'yan Najeriya ke ciki na fama da yunwa da rashi saboda manufofin shugaban da ya tiƙa shi da ƙasa, wato Bola Tinubu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya mayar da martani ne kan kalaman da ɗaya daga cikin mamba na kwamitin amintattu kuma tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Chief Bode George, ya yi na cewa bai kamata ya tsaya takarar shugabancin ƙasar ba a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. George ya shawarci Atiku da ya yi koyi tare da ɗaukar mataki irin na shugaban ƙasar Amurka Joe Biden tare da binne duk wani tunanin tsayawa takarar shugabancin Najeriya a 2027. Sai dai a martaninsa, Atiku ya buƙaci jigon na PDP da ya shawarci Tinubu da ya sake duba manufofinsa da suka shafi 'yan Najeriya, kada ya yi magana kan makomar siyasarsa. Sanarwar da mai magana da yawunsa Paul Ebe ya fitar ta ce, ba za mu iya ba da damar saka keke a gaban doki ba, a wannan lokacin hankalin Atiku Abubakar ba a kan zaɓen shekarar 2027 yake ba, damuwarsa game da abin da ke faruwa a cikin wannan shekara ta 2024 ne. Yana da kusan shekaru 2 na shekarar 2025 da 2026 da kuma bayansu. Damuwarsa ita ce halin da 'yan Najeriya ke ciki, wanda a zahiri suke shiga jahannama saboda gazawar manufofin wannan gwamnati ta gwaji da kuma kuskure. Tsakanin 'yan ƙasa da kuma dukkan 'yan Najeriya na buƙatar tsira daga tsunami da ta zama gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Ba abin damuwa ba ne a yi magana game da zaɓen shekarar 2027 a yanzu, lokacin da wa'adin shekarar 2027 bai samar da wata fa'ida ta zahiri ba ga 'yan Najeriya, waɗanda a yanzu sun fi muni a kowane fanni na rayuwa. Ya kamata kuma shi kansa Bode George ya karkata akalarsa wajen baiwa Tinubu shawara domin ya sake duba wasu munanan manufofinsa da suka ƙara jefa talauci da rarrabuwar kawuna a ƙasarmu maimakon fifita siyasar shekarar 2027 da ke tafe.